Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu ci gaba da karanto muku littafin Na Dawo wanda Sanasiya ta wallafa shi. Kashi na uku. A babban falon gidan suka zauna, Ikram ta saka aka kawo masa ruwa da lemo. Sannan ita ma ta samu guri ta zauna. Yaya Aiman, kwana biyu shiru baka neman ƙannenka. Ayyuka ne sun yi min yawa shi yasa. Ina Hajiya, ko bata nan? A'a, yanzu ta fito daga wanka, amma na faɗa mata zuwanku, yanzu za ta fito. Ok, har yayi shiru sai kuma ya tuna, ya ƙara kallon Ikram ya ce, "Baki ga Sadiya ba?" Murmushi dai sannan ta ce, "Na ganta, na ga tana ta haɗe rai shi yasa na yi shiru." A'a, ba haɗe rai ba ne. Ita kuwa Sadiya jin haka ne ya saka ta ce, "Na haɗe rai ɗin, ko ni sa'ar ki ce da zan tsaya ina sakar miki fuska?" Daga Aiman har Ikram baki suka saki saboda mamaki. Dogon tsaki Sadiya ta ja sannan ta juya kai gefe. Ikram ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ni wallahi ban faɗa don ki ji haushi ba, hasali ma wasa nake maki, amma ki yi haƙuri." Ta maida kallonta ga Aiman ta ce, "Yaya, bara na dubo ko ta gama shiryawa." Bata jira amsar shi ba ta wuce. Shi kam ya kasa cewa komai. Munafukai biyu. Sai yau aka waiwaye ni? Shine abin da suka ji Hajiyar ta faɗa lokacin ta fito. Dukkansu har ƙasa suka zube suka kwashi gaisuwa. Ke cire kowa sunan take kiran Sadiya da shi kenan saboda sirantarta. Wato yanzu ban kai matsayin da zaki zo ki min bayanin dawowarki ba? Bayan kowa ya san kin mutu, har wata shegiya ta zo nan ta tsorata ni a matsayin ke ce. Hajiya, ki yi haƙuri, wallahi tsoron faɗa nake. Faɗa kuwa ai dole na yi tun da Allah ya haɗa ni da fitinannun jikoki. A yi haƙuri Hajja. Kai kuma me ya kawo ka gidan nan bayan ka ce ka cire kanka daga cikin mu? Hajiya, na rako Sadiya ne. Da ka rako ta ita bata san hanya ba ne? Ɗan iska kawai. Ashe kai abin naka na banza ne tunda baka da zuciyar daina bibiyar. Cikin jin zafin maganar ya miƙe tsaye, amma ki sani ‘yarki ce ta cuce ni da ta je sato ni. Da yanzu ina gaban iyayena ina tsaftatacciyar rayuwa. Yana gama faɗa ya fita, Sadiya na kiran shi yayin da Hajiya Umma ke aika masa manyan zagi na wulaƙanci. Yana fita ya kalli masu gadi. Idanunsa sun yi jajir ya ce, "Ku buɗe min gate." Yana faɗa ya faɗa mota ya tashe ta. A waje ya yi parking. Wajen ma ba jikin gidanta ba, gidan da ke kusa da nata. Kai ya ɗaura kan sitiyari yana fitar da huci mai zafi. Ya fi minti 30 sannan ya ji an buɗe ƙofar. Ɗago kai ya kalle ta, ya mayar da kanshi. Kai haƙuri yaya Aiman. Jin haka ne ya saka shi ɗagowa ya kalle ta. Haƙurin da zan yi shine na daina zuwa gidanta. Haba yaya Aiman, wallahi ni kaina bayan fitar ka ba ga zagin da ta yi min ba, amma a haka na haƙura. Ke ai dolen ki ce, ni kuma ba dole na bace. To dai ka yi haƙuri please, na ga duk yanayinka ya canza, ni kuma sam ba na son fushinka. Bai ce komai ba, kawai ya ja motar suka fara tafiya. Gidan momi za ka kai ni. Ta faɗa tana kallon shi. Momi sun ce ba sai kin je ba, tun da sun zo. Gidan Baba Hassan, Baba Murtala za mu je. Daga nan sai na kai ki gidan Umma. Idan ya so bayan Magrib na zo na ɗauke ki. Ni fa ba Momi Hauwa nake nufi ba, momin ka nake nufi. Ɗan kallon ta yayi sannan ya ci gaba da tuƙi. Wai me zaki a gidan? A can nake son in yi ne. Ban amince ba. Ɓata rai ta yi sannan ta ce, "Ni fa ina son ta wallahi domin ta yafe min akan alhakin mutuwar Afrin da aka ɗaura mata. Yaya Aiman, ya kamata ka gane cewa momi ba ta da laifi." Gaba ɗaya kalamanta mamaki suke bashi. Ta yi amfani da Sadiya ta cusa mata aƙida don ta cimma wani buri nata. Ya furta a ran shi sannan ya ce, "Sadiya, kin manta momi tun farko ba ta son tarayyar mu? Tana da dalilinta, ni dai matuƙar za ka riƙa zarginta to za mu ɓata." Ganin yadda haɗe rai ne ya saka shi cewa, "To shikenan, zan kai ki, amma sai mun fara zuwa gidan Baba Hassan da Baba Murtala da kuma Umma." A'a, ban da Umma, domin idan na je ba zan fito yanzu ba. Ka bari gobe ka kai ni gidanta in yini a can. Kallon mamaki kawai ya bi ta da shi. Tun daga ɗaki yake jibgarta har suka yo waje bai bari ba. Ihu da kururuwa ba wanda bata yi ba, amma ina ba mai cetonta domin maƙwabtan nata har sun gaji da zuwa cetonta yana wulaƙanta su. Ɗanta kuka yake ta yi a gefe, yaro ne da ba zai wuce shekaru 2 a duniya ba. Da gudu ta nufi ƙofar gida, ta ga a kulle. Ta juyo za ta koma, aiko ya ritsa ta a gurin. Ya ci gaba da tsula mata wayar wuta, yana faɗin, "Ni zaki tozarta? Ki riƙa sawa maƙota na kawo miki abinci? Ni zaki saka a zaga a ce bana ciyar da ke? Don Allah ka yi haƙuri Habib, wallahi ba zan sake ba." Sake tsula mata yayi tare da faɗin, "Ki ma sake, ki ga abin da zai biyo baya." Kuka sosai take yi domin ta san ba sarki sai Allah, shi kaɗai zai ceto ta daga azabar da Habib ke gana mata.
Komawa ciki yayi, ita kuma tana daga inda take, ya bar ta tana kuka. Jin kukan ɗanta ya ƙaru ne ya saka ta saurin tashi. Duk da tana jin azabar raɗaɗi a jikinta domin duk ya fasa mata shi. Janyo ɗan nata ta yi a jikinta tana kuka, shi ma yaron yana yi. Habib na fitowa daga ɗaki ya bi ta da kallon wulaƙanci. Zan fita, ki je ki nemo abin da za ki ci da ke da ɗanki. Dan na gaji da ciyar da ku, amma ki sani idan har kika roƙi maƙwabta, wallahi hukuncin da zan miki sai ya fi wanda na miki a yanzu. Dan ba za ki ja min zagi ba. Ya riƙe kunnen shi. Ya ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Habib, ta furta tana hawaye. Juyawa ya kalle ta ya ce, uban me? Don Allah zan je gida. Jin haka ya saka shi dawowa ya ce, Firdausi gida, gida fa kika ce. Murmushi ya yi tare da faɗin okay, ki je gida ki ce ina dukan ki ko? Girgiza kai ta yi alamar a'a. To ba za ki je ba. Kuma wahala a gidan nan yanzu kika fara shanta. Karuwa kawai, ni za ki cuta? Ki barbaɗar da mutuncinki a waje sannan ki kawo min guntu, to wallahi yanzu kika fara shan wahala a hannuna. Amma ɗan nan ai ɗanka ne. Ɗana ne, amma shi kanshi ban so ya zo duniya ba, dan ban san ya aka yi ciki ya shiga ba. Amma ko shi idan ya tashi ya ji cewar ban samu uwar shi a mace ba a daren farko, to sai ya tsane ki. Wani kuka ta fashe da shi, ya yi tsaki ya fita. A ƙofar gidan Baba Hassan ya yi hon. Mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofa ya tabbatar 'yan gidan ne sannan ya buɗe gate ɗin. Bayan ya yi fakin suka fito, Sadiya sai ƙara ƙarewa gidan kallo take. Ki fara shiga. Me yasa? Saboda ni namiji ne, kin ga sai ki min iso. Murmushi dai sannan ta shiga. Sadiya, ke ce a gidan nan? Mommy ta faɗa tana kallon ta. Ina kwana? Lafiya lau, ashe da gaske dai kin dawo. Murmushi dai sannan ta ce, tare ma muke da Yaya Aiman. Ok, ki ce ya shigo, bara na kira Alhaji. Tare suka tashi, ita tana fi kiran Aiman, ita kuma ta yi upstairs. Murmushi Baba Hassan ya ƙara yi kafin ya ce, wani ikon Allah, an ɗaura aure gashi kuma ta dawo. Gawa ta ƙi rami ba, shekara 6 ba wasa ba ce, cewar Mommy. Sadiya dai murmushi take amma jin an ambaci Sajida sai murmushin ya tsaya. Baki tambayi kishiyar taki ba da abokin faɗanki. Ɗan shiru dai tana tunanin su waye, kamar ma bata san su ba. Sai kuma ta ce, la Mommy, yanzu nake shirin tambaya. Ita Firdaus ta yi aure shekara 3 kenan. Tana nan a Ring Road. Shi kuma abokin naki yana Sudan ƙaro karatu. Allah sarki, kallon Aiman ta ce, ka samu lokaci sai ka kai ta gidan Firdausi. Yanzu ba ta da waya a hannu. Da na ba ta number. Mommy, ai ban san gidan Firdausi ba. Idan za ku je sai ku biyo ta nan mai gadi ya kai ku. Ya yi mamaki matuƙa da aka ce Firdausi ba waya a hannunta. Yau kuma lokacin da ake maganar Baba Hassan duk jikinsa ya mutu, amma sai ya kasa tambaya. Sun je gidan Baba Murtala, nan ma ba su daɗe ba, daga nan suka ɗauki hanya zuwa gidan Mommy. Ko shiga gate bai yi ba, a nan ya yi parking ya ce idan ta gama abin da take yi ta kira shi ya zo ya ɗauke ta. Ta yi masa magiya ya shiga amma sam ya ƙi. Sai ƙarfe 9 na dare sannan ta yi masa waya ya zo ya ɗauke ta. Washe gari 11 a.m. Turo ƙofar ta yi da sallama ta shiga, sai ƙara haɗa kaya yake, ita kuwa ranta a ɓace sosai. Hannayenta ta sauke a ƙirji sannan ta ce, wai da gaske tafiya za kai ka bar ni Yaya Aiman? Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, ni ma bana son tafiya na barki, amma ba yadda na iya ne. Zan je na sauke nauyin da Allah ya ɗaura a kaina. Akan waccan karuwar yarinyar da ta gama barbaɗar da mutuncinta a titi, shine zaka tafi ka bar ni? Duk da ya ji zafin furucinta, amma ya daure ya ce, ita karuwar matata ce, kuma zan je gare ta saboda hakan. Sati guda zan yi, idan kuma kika nemi ki ɗaga hankalinki, to zan yi wata a can. Gaskiya wallahi ba zai yiwu ba, sai ka sake su, yau fa za a kawo Sajida ma. Na faɗa wa Umma zan tafi har a kawo ta, amma ta ce yadda za ki yi haƙuri ki zauna, ita ma sai ta haƙura ta zauna. Tabɗijan, wallahi ba zan zauna da su ba, ta furta tana gunjin kuka da ke sosa zuciyar shi. Juyawa ta ta fita, sai kawai ji an yi wa ɗakin ki. Da sauri ya tashi yana bugawa yana faɗin, Sadiya ki buɗe, 11:30 flight zai tashi. Kar ki saka in yi missing. Na rantse da Allah babu inda za ka je, kuma ka ga wayarka a hannuna ma bare ka kira wani ya buɗe ma. Ki buɗe na ce. Wallahi ba zan buɗe ba. Fita ma zan yi kuma zan je in faɗa mai gadi kar ya bar kowa ya shigo har sai na dawo. Zan ce kai ma baka nan kuma ba zan dawo ba sai bayan la'asar. Akwai lemuka da yogurt a fridge ɗin ɗakin sai ka sha. Sadiya, ranki zai ɓaci, ki buɗe na ce. Ai idan ka ga na buɗe sai na tabbatar da ka rasa jirgi. Tana gama faɗa ta juya ta bar wajen. Tana jin bugunsa ta share. Ɗakin da ta koma ta gama shiryawa sannan ta ɗauki key ɗin motarsa ta fita. Mai gadi ya wangale mata gate.
Tana zuwa saitinsa ta ce, "Ba kowa a gidan, dan Aiman ya fita tun kana bacci. Duk wanda ya zo ba ma nan, kada ka bari a shigar mana gida ko ma waye ya zo." "An gama, Hajiya," ya faɗa cikin ladabi, ita kuma ta ja mota. Ya rasa me ke masa daɗi. Idan ransa ya yi dubu ya ɓaci. Kallon agogo ya ga ƙarfe 11:12. Tashi yayi ya ƙara girgiza ƙofar. Lalube ya fara yi kan me zai ɗauka ya buge ƙofar. Gashi lokaci na ƙara tafiya. Bedside drawer ya janyo a zuciye ya ɗaga ya buga a jikin window. Ai kuwa glass ɗin gaba ɗaya ya fashe. Ta window ɗin ya leƙa, a zuciye ya ce, "Mai gadi!" Mai gadi da ke zaune yana jin rediyo a tsorace ya miƙe yana shirin rugawa domin ya san ba kowa a gidan. To waye zai kira shi in ba aljani ba? Ganin haka ya sa ya ƙara cewa, "Juyo ka kalle ni, ni ne nan nake maka magana." Ai jin haka ya saka mai gadi arcewa waje yana faɗin, "Wa innahu min Sulaimanu." Masu sauraron mu, kuna ji fa. Aiman dafe kai yayi cike da damuwa. Ya ƙara kallon agogon hannunsa ya ga ƙarfe 11:18, lokaci dai ƙara tafiya yake. "Sadiya, why? Me yasa kika yi haka? Baki taɓa ɓata min rai irin na yau ba." Jin magana sama-sama ya saka shi saurin leƙawa. Ganin Adam da Al'amin ne ya saka shi fara kiransu da ƙarfi yana faɗin su buɗe shi. Kallon shi suke yi cike da mamaki. Al'amin ya sheƙe da dariya. "Au, wai daman kai ne nan? To waye ya kulle ka? Please, ni dai ku san yadda za ku yi ku buɗe ni." Time yana ƙara tafiya, ya furta da ƙarfi yadda za su ji. Sai haki yake saboda shouting da yake yi. Ƙofar main falo ma a kulle take, babu key. Ya ce su samu abu su ɓalle ta. Sun yi sun yi amma sun kasa. Ƙarshe dai sai da Adam ya je ya kira wanda yake ɓalle ƙofa idan mukulli ya ɓata. Suka ɓalle ƙofar falon, sannan suka ɓalle ƙofar bedroom ɗin da Aiman ke ciki. Yana duba time ya ƙarfe 11:23. Da sauri ya ɗauki trolley yana faɗin, "Lokaci na neman ƙurewa." Dariya kawai suke masa. Mai gadi ya tsorata da ganin Aiman ya fito bayan matar gidan ta ce masa babu kowa. "Kana mai gadi kana tsoro, ina maka magana kana guduwa. Yanzu da aljanu ne haka zaka bar min gida a buɗe ɓarayi su shigo?" "Yi haƙuri yallaɓai, ka kiyaye. Insha Allahu." Suna tafiya ya fara tafa hannu yana faɗin, "Wannan wace irin mace ce haka? Ki kulle mijinki a gida don rashin imani? Kai, Allah ya kyauta." Ciki ya koma ya ɗauki rediyo yana faɗin, "Allah ya sa ma bata lalace ba don ta sha ƙasa. Daman lallaɓa ta nake." Ɓangaren Aiman kuwa, suna tafiya Al'amin na ƙara sheƙewa da dariya. "Wai to a wani dalili ta rufe ka a gidan?" "Ni dan Allah ba wannan ba. Ka taka mota mu je, lokaci na ƙurewa." "Tambaya na maka fa." "To ba zan ba da amsa ba." Dariya ya sake yi. Adam ya gyara zama ya ce, "Wato al'amarin Sadiya yana matuƙar bani mamaki. Wani zubin ma har tantama nake, anya ita ce kuwa?" "To kana tunanin wace? Salima dai tana gidan mijinta. Bare mu ce ita ce ta sake ɓadda kama. Jiya da kuka zo gida wallahi ina kallon ta a sheƙe take kallon kowa hatta baba." Aiman ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "Ni kaina abin ya ɗaure min kai wallahi. Wai har Sadiya za ta kulle ni saboda kar in bi Sabina. Wallahi da farko na ɗauka wasa take, sai ta ɗauki mota na ta fita, na tabbatar da gaskiya. To yaushe ita iya driving? Oho, shekara 6 ta yi ba a ƙasar nan ba. Komai aka ce za ta yi zan yarda. Gaskiya amma halayyar ta ɗauko ba mai kyau ba ce. Ni dai yanzu idan kun ajiye ni kun koma, don Allah ku je a gyara ƙofofin da window da na fasa. Idan ma sakewa ne a sake su." "To shikenan, insha Allahu." A ƙurarren lokaci suka isa, amma Allah ya taimake shi ya samu flight. Har sai da ya tafi sannan suka juyo gida. Adam dai a gida Al'amin ya sauke shi, shi kuma ya wuce yin aikin da Aiman ya saka ya yi. Sai da ya fara ɗauko mai gyara sannan ya wuce gidansa. Hugging ɗinta ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Na gode Mommy, zan yi amfani da abubuwan nan da kika bani." "Daga zarar kin yi amfani da su shikenan kin mallake Aiman sai yadda kika juya shi. Kuma babu macen da zai ƙara jin daɗin mu'amala da ita idan ba ke ba." "To Mommy, na gode." Daddy da yake zaune tsaki ya ja yana faɗin, "Me na bata sirrin riƙe miji? Yaron da ya ɗaure ni? Ai ban taɓa ganin mara mutunci kamar Aiman ba." Kallon shi Sadiya ta ce, "Haba Daddy, matarsa ka nema ka ci zarafi fa. Amma ba komai, ni na yafe maka." Ta faɗa tana murmushi. Mommy ta dafa kafaɗar ta ce, "Aikin shaiɗan ne domin shaiɗan ba rago ba ne. Na yarda da hakan. To amma Mommy, idan yayi Aiman ya ji kin yi belin Daddy, kina tunanin ba zai ɗaga maganar zuwa kotu ba?" "Kada ki damu, jibi zai bar ƙasar ma. Sai ya gan shi sannan zai saka a damƙe shi zuwa kotu ai. Yanzu dai dawowarki ta saka ya manta komai. Amma bai manta Sabina ba, ita ma a sannu za mu tusa masa tsanarta."
Ni fa burina ba zai taɓa cika ba sai na dawo da Aiman soyayyata, domin har yanzu ina son shi a matsayin ɗan da na haifa. Iyayen shi fa sun manta da shi. Murmushi Sadiya ta sake yi kafin ta ce, "Momi, bara na tafi. Kika ce sai yamma, ko dai gidan Asma'u zaki?" Tab, Allah ya kiyaye. Kawai dai zan koma ne saboda ina tunanin kar ya ji yunwa, gara na yi masa abinci. To shikenan, sai mun yi waya. To Momi. Hon sosai take kafin mai gadi ya fito ya buɗe mata gate. Ganin mai gyara a jikin ƙofa da kuma Al'amin a tsaye ba ƙaramin mamaki abin ya bata ba. Tana yin fakin ta fito. Shi ma Al'amin daga nesa yake ƙara ƙura mata ido. Mai gadi, ta kira shi rai a ɓace. Da sauri ya ƙaraso yana faɗin haji. Bai ƙarasa ba ya ji saukar yatsu 10 a fuskar shi, domin duka hannayenta ta haɗe a fuskar shi. Ganin haka ne ya sa Al'amin nufowa da sauri. Tana nuna shi da hannu tana faɗin, ban faɗa maka kada kowa ya shigo min gida ba? Uban me yasa ka buɗe mashi gate har ya shigo min gida da ƙazamin motar shi? Ƙazamar motata ta fi in ɗauki ta wani in yi amfani da ita. Al'amin ya furta lokacin da ya ƙaraso gurin. Ni kake yi wa gori? Na yi maki, ke kin isa ki ci fuskata ne in ƙyale ki? Hannu ta ɗaga za ta mare shi, ya yi saurin riƙe ta tare da yarfar da shi. Dariya ya yi sannan ya ce, babu macen da ta taɓa kai hannunta ga fuskata. Shi ma wannan dan yana aiki a ƙarƙashin ku shi yasa kika masa haka. Amma ki sani marin da kika masa kamar kin mari tsohon ki ne, domin wannan ya haife ki ai. Baki ta saki tana kallon Al'amin da yake yanka mata maganganu. Sai yanzu kika san daɗin miji? Kin manta yadda kika riƙa azabtar da shi, kika saka har ya fara shaye-shaye, dan ma Allah ya taimaka ya daina? Duk fa ke ce sanadi. Sai yanzu kika san kina son shi? To Sabina da kika hana shi zuwa gurinta, yanzu haka jirgin su yana can a sama yana dosar Germany. Kuma bai ƙarasa ba ya ga ta yi saurin wucewa a kiɗime. Shi kuma da ƙarfi ya ce, sai ki yi haƙuri har ya dawo, domin wayar da zai kira ma kin karɓe. Ni kuwa ko da ya kira ni ba zan haɗa shi da ke ba, dan ba ma za ki sake gani na ba idan ba dawowa ya yi ba. Juyawa ya kalli mai gadi ya ce, ka yi haƙuri baba, yaran yanzu ne ba kowanne ke da tarbiyya ba. Ka koma gurin aikinka, ba komai, na gode. Sai lokacin ya miƙe daga durƙusun da ya yi, ya koma bencinsa ya zauna. A lokacin kuwa mai gyara ya gama, don haka suka tattara. Har zai shiga mota ya ji ta ce, ba ni ka taɓa ba, ka jira abin da zai biyo baya. Kallonta ya yi ɗauke kai saboda yadda ta fito da wata doguwar riga roba, gaba ɗaya ana ganin shatin pant da bra ɗinta. Me kika isa ki yi? Babu abin da kika isa ki yi. Abu ɗaya za ki iya shine ki ce za ki raba ni da mijinki, shashasha kawai. Mummunan ɗabi'ar da kika ɗauko sam bata dace da ke ba. Bai jira abin da za ta ce ba, ya shiga mota, mai gadi ya wangale masa gate ya fita. Har zai zauna ta masa nuni da hannu alamun ya zo, jikinsa na ɓari ya ƙarasa ya durƙusa har ƙasa. Kunnen shi ta riƙe tare da murɗewa ta ce, idan ka ƙara saɓa magana ta wallahi a bakin aikinka. Ta saki kunnen, shi kuma bawan Allah sai haɗa zufa yake saboda tsoro, yana ta bata haƙuri. Ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Yanzu ma aka fara. Kun ji dai Sadiya dai wannan Salihar Sadiya ta dawo da wata ɗabi'a. Mu dai je zuwa don jin yadda za ta kaya.